Nake girmamawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Da fari na sanya sunan Allah mai hanawa da kyauta, mai kashewa, mai rayawa, mamallakin daga halitta. Shi ya zaɓo mutum a halitta har ya fifici kowa, shi ne ya fifici kowa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Ya Rabba Allah, ina roƙo don miji ta ɗan Amina, ka haskaka mani ƙirji na, ka daɗan basira a kaina, ta yabo agun annabin rahama kuma shugaban annabawa, shi shugaban mursalawa. Ka ƙara tsira aminci Allah gunsa ɗan Larabawa, shugaban nan na duka halitta, mai gidan annabawa, shine Muhammadu Rasulallahi, shugaban jarumawa kuma shugaban mursalawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Ka sa sahabbai da alayensa masu so a yi bauta, a kaɗaita Allah guda ɗaya, sarkin nan da bashi da mata, kuma su suke ta yi wa annabu hidima babatun gajiyawa, samsam babatun gajiyawa. Kasa da shuma gaba na ɗariƙa ta abin girmamawa, shugaban auliya wallahi mai gidan ƙadirawa, Sidi Abdul Qadir Jilani abin girmamawa, shine abin girmamawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Kasa da shiga Ahmad Tijjani, jini na ɗan Larabawa, shi ɗariƙarsa inuwa ce wadda ba ta gushewa, don haka dukkanin maƙinsa ku ce masa ya zama wawa, wallahi ya zama wawa. Ƙasa da gausi na zamani na wanda shi ke kulawa akan tafarkin ma'aikin Allah kuma baya sakewa, shi ne Nasiru Lisin Haji Gausu Baba ga Hawa, Alkabari Baba ga Hawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Ba za na manta da Shaka Ibrahim a dukkanin lamura ba, shi yake ta kira abu Allah ba batun a sake ba, ai ta yin zikiri da salati a gunsa ɗan Larabawa, gunsa ɗan Larabawa. Bara na koma cikin aiki na yabo abun garkuwata, shugaban annabawa da mursalai abin takamata, shine Muhammadu Rasulallahi, shugaban jarumawa kuma shugaban mursalawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Jama'a kowa ya tsutsuguna a gabansa domin girmamawa, limamin mala'ikun nan Ahmadu mai gidan annabawa, kuma duk mu ɗaɗɗaga hannayenmu mu roƙi ɗan Larabawa, kuma roƙi ɗan Larabawa. Yau ma ya Rasulallahi muna roƙonka don girmamawa, ranar kiyama ka samu a ceto Sidi ɗan Larabawa, shafa'ar ka muke nema ya Sidi ranar tsayawa, cece mu ranar tsayawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Na zo gare ka Rasulallahi, ina ta kasu da kaina, na durƙusa a gaban ka ma'aiki ni da 'yan baitukana, ce ne da ni mai kake nema ne har kake risinawa, kullum kake risinawa. Ni kwasance Rasulallahi zama da kai na fi ƙauna, don kwa zama da kai manzan Allah ya zarci janna.
Ce ne na taho mazauna har na dinga biyawa, baitukan kanai ta biyawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Sai in gyara zama Mahmud in dinga yin baitukana, in fara jan kogin albarka wacce na yo da kaina, sannan in ja garkuwata, annabi kai nake girmamawa, kullum nake ta yabawa. Sannan in ja muku tarin maceci har da maɗan Amina, sannan in janyo masoyan Allah da san ka na riƙe a raina. Kai ko kana ta kallo na Mahamud ina biyawa, baitukan ka ina biyawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Sannan in ce maka ma'aikin Allah ga wata tambaya ta, shin wai ina zan ga cewa Abdul Qadir abin takamata, da Shehana Ahmad Tijjani da Gausu Baba ga Hauwa, Alkabari Baba ga Hauwa. Kai kwa suka ce suna fadar nan ga nan a gabana, ni kwa sai in juya in gaisar da su shehunana, domin kwa sun bani tarbiyya mai kyau kuma abar yabawa, wallahi ai abar yabawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Awwal sunana yake kuma maula in kiyata, gano garina ƙofar yamma ce kuma unguwata, fadar yaban annabin rahama shagon sahaba sinawa, Allah jikan sahaba sinawa.
Garkuwa ta madafa, annabi kai nake girmamawa.
Ummul Hassan da Husaini na Faduma mai girma.
Ummul Hassan da Husaini na Faduma mai girma.
Bismillah na sani ya rabbani, hakimu Allah zulmani, Rabbu Allah ka yarda da ni in wa Faduma baitukan girma.
Ummul Hassan da Husaini na Faduma mai girma.
Allahu sarki maras farko, tabarakai ne gwanin iko, yarda waƙar mu ta yi ƙarko dan shugaban duka al'umma.
Ummul Hassan da Husaini na Faduma mai girma.
Ka ƙara tsira amincinka ga masu ɗafasi da manzanka, wannan da ya ida saƙonka alƙur'aninmu mai girma.
Ummul Hassan da Husaini na Faduma mai girma.
Ya Faduma bintu Masuma, waliya mai cikar girma, labbaiki ya kaira al'umma, yar Muhammadu mai girma.
Ummul Hassan da Husaini na Faduma mai girma.
Ya Faduma mai adalci, Hashima mai inganci, shugabar gidan fifici, aljanna mai tarin girma.
Ummul Hassan da Husaini na Faduma mai girma.
Tattaro ‘yan uwa mata, yau binta zan yau bayaninta, don kusan babu tamkarta a cikin ku tafi ku da girma.
Ummul Hassan da Husaini na Faduma mai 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 girma.
Assalamu alaikum masoya Sayyidina Muhammad Rasulullah. Mun saurari waƙoƙi da daɗa na yaban fiyayyen halitta annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa daga sha'irinku Awwal Maula Gano. Dan neman cikakkun waƙoƙin nan sai ku garzaya Karama Studio Gano ko ku neme shi a Clear MS Tarauni.
Ko kuma ku kirawo lambar wayata 080 39 39 74 50. Allah ya bar mu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.